Rufin asirin mata. Wani laƙani mai suna rufin asirin mata. To, assalamu alaikum ‘yan uwana mata masu albarka, kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata, shahararren dafta mai sharewa uwar gida, amarya, 'yan mata, zawarawa da shi kan shi mai gida hawaye. So wato wannan sabon laƙani mai suna rufin asirin mata laƙani ne sabo da muka sarrafa, wanda a baya na muku tallar wani laƙani mai suna rufin asirin mata. So bambancin su da wannan bambance-bambance ne masu yawa. Wancan kawai shi matsi da matsa mace da ƙara mata daɗi yake. So sai muka yi update, ganin yadda wancan ya samu karɓuwa, sai muka ƙara inganta shi, muka canza masa roba, muka kuma ƙara masa da wani magani daban. Wato rufin asirin mata update sabon kalar da na kawo muku shine bayan ya matsa mace, ya game ta, ya haɗe ta, ya kulle ta rub, ya rufa mata asiri. Asirin ke rufe 'yar uwa, ko kin yi 'yan haɗe-haɗe, kin yi 'yan game-game, kin yi 'yan biye-biye, ko kuma kin yi hayayyafa, ko kuma wasu 'yan matsaloli na soyayya, giya ainihin da zuma soyayya sun ɗebe ki, kin hamɓare mai. To yar uwa, wannan sirri zai rufa miki asiri, ko kuma wacce za ta yi aure ba ta so a gane, ko kuma bazawarar da ke so ta koma budurwa, ta koma sabuwa fil a ta, ko kuma masu matsalar infection. So shine bambancin wannan da wancan. Wannan har maganin infection da ƙaiƙayi da ƙuraje da fitar ruwa da warin gaba, ko baki da matsalar komai, in kake amfani da shi to zai koro dukkanin wani datti ko wata matsala a gabanki. Sannan kuma wani ƙarin bambanci, wannan yana sa ƙamshin gaba, gabanki ya ringa ƙamshi ko da yaushe, ya gyaru ya yake ko da yaushe. Sannan ne yana sa mallaka da jan hankali. Masu aure da mara aure za su iya amfani da rufin asirin mata update. So rufin asirin mata wannan sabon yana da kyau, ingantacce ne, sahihi ne, an inganta shi. Matan da suka yi amfani da wancan, wasu daga cikinsu da yawa har kyauta sun mun. So uwa uba, wannan sabon rufin asirin mata haɗi ne na ƙwarai na musamman. An sa ilimi da hikima da nazari a ciki, an saka bama-bamai, an sa ingantattun abubuwa, an yi amfani da laƙanuna na gaske na musamman na gari waɗanda za su share wa 'yan uwa mata hawaye. Kar ku sake a baku labari. So kun sani muna gyaran amarya ko ango ko mai gida, magani na nono, na mallaka, na infection, na farin jini, na kare sirri da sauransu, magunguna kala-kala dai a kamfanin Babangida S Naira likitan mata. Saboda haka dan Allah, darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku tuttura wasu su ma su gaggani rufin asirin mata. Allah samu dace.